يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Litini, daren Talata. Yau muna kalandar Musulunci 19 ko? 19 ga watan Jumada Ula, Jumada Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan lamba 21 layin Umar Giwa da ke nan cikin garin Kaduna, New Millennium City, a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, 80 sababan linnajati minan nari, hanyoyi ko dalilai guda 80 waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani ko hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko duka biyu ɗin, wanda suke nuni ga duk wanda ya riko da su ko ya bi su, to ya kuɓuta daga azaban wuta. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu baki ɗaya. Muna wannan shine darasinmu na 17 daga farkon littafin, sannan kuma za mu tashi ne a hanya ta 51, hanya ta 51, wanda malai matake da al'infaq, shine ciyar da dukiya domin Allah. Allah ya ba mutum dukiya ya ciyar da ita a inda Allah ta'ala yake so. Idan Allah ya ma mutum wannan, ya ba shi ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kuɓutar da mutum daga azaban wuta su kai shi gidan aljanna. Ibada ta dukiya a cikin Musulunci ibada ce mai girma kuma mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, idan ka duba za ka ga musuluncin mutum ma baya cika matuƙar yana da iko har sai ya yi zakka. Zakka kuma ibada ce ta dukiya. Hakanan aikin hajji, in ka duba za ka ga ibada ce ta dukiya. Kai hatta azumi, in ka duba sai ka ga wani ɓangare na dukiya ya shiga cikinsa, domin ana yin sahur, ana yin iftar a cikin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku rinka yin sahur domin akwai albarka a cikin cin abincin sahur. Sannan kaga ai da dukiya ne za a sai abincin da za a ci, kuma da dukiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan wanda ya azumi din. To wannan ibada ibada ce wanda Allah subhanahu wataala yake ma gwada imanin mumini da ita dan ya tabbatar da cewa ko zai iya ba da rayuwarsa. Galibi ayoyin da za su zo akan jihadi, a farkonsu za ka ji sai sun ce a yi da dukiya kafin a yi ma da gangan jiki, saboda dukiya tana da alaƙa da zuciya, kuma sai zuciya tana da kyau sannan take iya ciyar da dukiya. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Shin bana ku wanda kai imani bana sanar da ku wata kasuwanci ba wanda za ta kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Sai Allah ta'ala ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, wa tujahiduna, sannan ku yi jihadi fi sabilillahi, domin ɗaukaka addinin Allah. Sai ya ce bi amwalikum, kun ga sai da ya kawo dukiya, ya ce da dukiyoyinku, sannan ya ce wa anfusakum, da kuma asalin wato rayukanku. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan ibada ta dukiya, kamar yadda muka faɗa, tana da alaƙa ne da zuciya. Shi yasa idan Allah ya ba mutum zuciya mai kyau kuma ya ba shi dukiyar ciyarwa, to ya buɗe masa ƙofar zuwa aljanna. Idan kun karanta a cikin Alkur'ani za ku ga yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗibo dukiyarsa mafi tsada, ko ya kwaso duk abin da ya mallaka gaba ɗaya ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ga ta nan a sa ta wurin taimakon addinin Allah. Munafukai suka fara zagin shi, suna cewa riya ne, ba dan Allah ya ba, ya zai wani kwaso dukiya duka? Har Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me ka bar ma iyalanka? Ya ce Allah da manzansa. Suka ce an yi wannan ne mu dan a ƙure mu, dan a nuna mana kaza. Sai Allah ya tsarkake shi, ya ce alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allah ta'ala ya ce na san ya kawo dukiyar shi ne don ya tsarkaka, kuma ya kawo ne don neman yarda na, ni kuma Allah da sannu zan masa kyautan da sai ya yarda shi dan aljanna ne ranar alkiyama. A daidai wannan lokacin wani shi kuma tafin hannu ya kawo na abinci, ba shi da wani abu da ya wuce wannan. Da ya zo zai kawo, mutane ne an taru wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dama cewa ku kawo dukiya za a taimaki addinin Allah. Da ya zo da shi, munafukan nan da wanda su suka zagi Sayyidina Abubakar din, su ne kuma suke cewa da shi aina turid, ina kake nufin zuwa da wannan abu tafin hannu? Ana kawo dukiya, Abubakar ya kawo gida gaba ɗaya, kawo ni zo ma mutane da tafin hannu. Kaga fa shi wanda ya kawo gaba ɗayan ba ƙyale shi suka yi ba, sun zage shi. Shi yasa duk wanda kaga yana zagin masu aikin addini, shi aikinsa kawai shine wannan zagin, amma shi bai gina al'umma, shi baya gina mutane, sai dai masu ginawan ya ta zagin su, ya ta taɓiye musu kafa, iyakan shi aikin da ya iya kenan. Saboda duk wanda ya san muhimmancin taimakon addini ba shi da lokacin tsayawa zagin mai taimakon addini. To shine sai suka ce da shi inna Allah laghaniyun an hadha, Allah ya fi ƙarfin wannan tafin hannun, mai Allah zai yi da wannan? Suna ta sace mai gwiwa don ya kare ya koma. Sai ce to tunda dai ba ku ne annabin ba, ku bari in kai mishi, in ya ce ba a buƙata na maida. Wallahi abun ban mamaki sai gashi Allah ya koma mala'ika Jibril tun daga sama al'arshi ya zo ya kawo aya. Allah ya kushe su, ya musgu, ya nuna su ba komai ba ne, sannan kuma ya yabi shi wannan mai tafin hannu. Ku karanta suratul Tauba, dalilin saukan ayan kenan, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Allah ya ce daga cikin siffofin munafikai, dama duk ayan da ka ja suratul Tauba an ce wa minhum, to munafikai ake nufi. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni, wa minhum, wa minhum, wa minhum, duk munafikai ne. Sai ya ce Allah ya ce to alladhina yalmizuna almutawwi'in, daga cikin siffofinsu zaka ga idan mutum yayi sadaka sai su rinka muzanta sadaka, suna gwale shi, suna sace shi. Wani ma ƙara ya ce da gani dai mun san ba dan Allah aka yi ba. To ka leƙa zuciyansa ne har ka gane ba dan Allah yi ba, ko kai ne alƙalinsa? Allah ta ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Wurinmu za su damu, za mu bincike su. Ba kai aka ce ka binciki mutane ba, kai ma kai ta kankan kana da hankali. To Allah ta'ala ya ce wala yajiduna illa juhdahum. Su ko waɗannan wanda ake musgunawa ɗin ake cewa da me zaka kawo wannan ɗan tafin dabino, tafin biyu, hannu biyu ko kaza. Allah ya ce ba bai da komai in ban da ƙoƙarinsa. Bi ma'ana Allah ya san bai bashi da yawa ba, ya san da tirela ya bashi wallahi tirela zai kawo. Allah ya ce ƙoƙarin shi kenan injini ne Allah, na san nan na tsai da shi. To shine al-infaq, ciyarwa, kuma tana daga cikin hanyar da wato malam mutum sai ya nisa yana ibada kawai sai ka tsallake shi tashi ɗaya. In kana so ka tsallake mutane cikin bauta to ciyar da dukiya na ciki. A yanzu masallacin nan ba gashi ba a tsaye, ai da za a bar wanda ya gina shi da sallar shi kaɗai bai sai kawo inda yake yanzu ba. To amma kullum rai nawa za su yi sujada a wurin nan? Mutum nawa za su yi ma Allah sujada a juma'a? Mutum nawa? So nawa za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati? So nawa za a karanta alqur'ani? Duk mafaru wannan abun dukiya ce. Kun fahimta? Da ba sa dukiya ba da ba wannan lissafin ba ne. Ga wannan daga Riga sai ya taho, wannan daga Gombe yake, ni kuma daga inda nake, wannan daga albarkacin wannan dukiyar ne duk ta haɗa mu a wurin nan. Wanda da la'alla ba wannan aiki aka yi da ita ba, da har yanzu kila ni ban sa Alhaji Adamu ba ma, shi ma bai san ni ba, sai dai kila ya ganni a waya ko a TV, ba mamaki. To amma tana haɗa zumunci, sannan tana ƙarfafan ‘yan uwantaka na addini. Jama'a kuna ganewa? Yawwa. Shi yasa Annabi Sayyidina Uthman bin Affan, in ka duba za ka gani an mai alkawarin aljanna a rana ɗaya da shi da Sayyidina Abubakar. Amma ko wani garanti da aka ba shi ta sanadiyar dukiya, shi ne da ya kawo dukiya mai yawa ya ba Annabi sallallahu alaihi a ciyar da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi rinka juya dukiyar na yana cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm.
Daga yau duk duniya ta shaida, duk irin zunubin da Sayyidina Usman zai ba zai hana shi shiga aljanna ba sakamakon ciyar da wannan dukiyar. Kaji? Kuma ku kula da wani abu, duk wanda za ku ji an ba shi garanti kamar ahli Badar, ma'abota Badar, a ce ku je ku aikata duk abin da kuka ga dama Allah ya fe muku. Allah ya riga ya san zuciyar ta yi imanin da ba za ta yi abin da ta ga daman ba ne. Ta riga ta samu. Yanzu ko wani bai ce maka ba, kai in kana da mutunci akwai abin da ba za ka taɓa iya yi ba. Magana akwai maganan da ba za ka iya yi ba. Aiki akwai aikin da ko me za a yi kaka ji kai wannan abin ai ba mutunci, mutum ba zai iya yi, mun haƙura. Ba wanda ya ce ma kar kai. To kamar haka Allah ya san zuciyar tana da kyau. To shine wannan daga ciki. Ku duba ku ga amfanin dukiya. Bari mu taɓa mata kaɗan kan mu wuce saboda su ma su ji su sani. Ku duba Nana Khadija radiyallahu anha. Malam, ba yanzu ba, har a tashi alkiyama kullum sai Nana Khadija ta samu ladan musulmai. In dai wani musulmi zai bauta ma Allah a doron ƙasa, to Nana Khadija tana da kaso a cikin ibadansa. In dai musulmi zai bauta ma Allah, to Nana Khadija tana da shi. To kaga irin wannan gaban Allah ya sa masu jin mu suka ji ga masallaci nan muna gina, a zo a gina mana. Ko? Ga Ramadan yau saura kwana 99, ɗari ba ɗaya ake hasashe kwana Ramadan. Da Allah zai sa wani mai zuciyan ya taho sai ya ce mu matsa. In ya ga dama ya ce ɗan abin da muka tara mu kawo. Ko? In ya ga dama ya ce mu matsa kawai, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ko matsa aikin zan yi, ko sule 5 kakka ba mu, ka zo mu nuna ma wurin kai mana aikin. Ba shi kenan ba? To al-infaq, ciyar da dukiya. Kafin mu wuce, in an ce ciyar da dukiya, kar ka ɗauka sai masu kuɗi kaɗai suke yi. Gwargwada abin da Allah ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koda da tsagin dabino ne kai sadaka. Eh, saboda sadaka tana maganin abu biyu. Na farko tana maganin talauci. In dai za ka rinka sadaka to ba ka yi talauci ba. Ko kuɗin sun ƙare sai ka ga an ajiye ma wasu masu mutuncin a gefenka. Mala, a rayuwa akwai wanda ba zai taɓa yadda kai kuka ba in dai shi yana raye. Kai ba ka da shi amma shi yana da shi. Duk abin da ke nema ba zai barka babu ba. Duk faɗa in ya zo zai tare ma, duk taimako in ya zo zai maka. To kaga wannan ko ba hannunka dukiya take ba, an maka arziki. To na farko sadaka tana maganin talauci. Na biyu sadaka tana maganin azaban kabari. In dai baka so Allah ya maka azaba a kabari to ka rinka sadaka. Sadaka kuma ko da dukiya ake yin ta. Fitar da dukiya ake sai Allah ya ba da aljanna. Kun ga Allah ta'ala da ya zo ma ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, haka ya faɗa. Ya ce Allah ya cinikayya ya sayar ma muminai ya anfusahum, sun ba da rayukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, anna lahumul janna, shi kuma Allah ya ce ya ba su aljanna. Ashe duk me ba Allah lokacinsa da me ba Allah dukiyansa, ko ya san fassara wannan aya ko bai sani ba, to shi Allah ya ce mun yi kasuwanci kuma na baka aljanna. Allah ka ba mu iko. To mu shiga mu ji. Malai ce qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa dacewa ku samu albir, a nan wasu malamai suka ce aljanna, ba za ku taɓa samun aljanna ba. Wasu malamai suka ce nagarta, bi ma'ana ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba, ballantana har ku samu aljanna, hatta tunfiqu, har sai kun ciyar. Wani irin ciyarwa? Mimma tuhibbuna, daga abin da kuke so. Haka sai a zo masallaci ka ji an ce a ba da fi sabilillah, na Allah baya kaɗan. A yana kaɗan fa, yana kaɗan malam. Malam Isa, ko baya kaɗan? Yana kaɗan. To ya Allah zai ban miliyan 1 a zo neman taimakon ba da 5,000 ko 10? Dan Allah ba. Dan Allah, ina da miliyan shaƙe a aljihuna ko a account ɗina, a ce wannan na Allah ne kuma gadan-gadan, sai ba da 10,000 ko 5,000, kai ka san ban ba da matsayina ba. In fa zan makai na adalci. Akwai wanda ma in zai ba da 5 ɗin sai a ce a kai ka ba da 1,000 ne. Kun fahimta? Ce ka ba da ɗaya ne kai. Ma'ana inda da hali ma kai da an ce an yafe ma, amma dai kawo ko 500 ko 1,000.
Wanda bai da shi kuma yana yanayi, amma mutane su sadaka, ku bar su. Ga Mika'il nan YYG ya sani, wata rana muna karatu a Darul Abrar Badarawa, an cika a masallacin daura muke, wani dattijo ya shigo ta kofan da ke gefe, sai da ya zo tsakiya ya ce min, "Dan Allah malam, assalamu alaikum." Ana cikin karatu. Na ce, "Wa alaikumus salam." Ya ce, "Dan Allah ka taimake ni, tambaya nake da shi." Ni na ɗauka irin masu maulan nan ne ko su abin nan, dan ga da ka gan shi dai da in ka taimaka mai baka yi laifi ba. Eh, sai ya ce min, "Dan Allah malam, nawa ne nisabin zakka?" To da malam Salihu Almanar yana turo mana. Sai na duba na karanta mai, na ce mai zakka kaza ne. Kawai sai ya shiru. Sai ce mun, "To nawa ne zakkan miliyan 1?" Sai na ce ai yanzu da na duba lokacin miliyan 1 ne da 200,000 da wani abu. Na ce mai ai miliyan 1 ba ta kai zakka ba. Wallahi sai kwalla kawai. Ya ce, "Malam, tunda nake a duniya ban taɓa samun miliyan 1 ba ne sai yau. Allah ya na samu miliyan 1, shine na zo in ji haƙƙin Allah, na ƙosa, ni ina so in fitar da zakka kan in rasu." Dattijo ne. Ya ce mai, "To ai baba, ko kuɗinka sun kai nisabi sai sun shekara. Allah bai ɗora ma ba." Wallahi mutumin nan dukar da kai yana ta ƙwalla. Shi haka zai mutu bai yi zakka ba? Kun gane abin da nake faɗa? To zuciyar ne. A daidai lokacin da wani kuma in an lissafa mai zakkan sai ya ce, "To malam, za ka ji ni," ba kuma za ka ji shi ba. Ma'anan za ka ji ni shine zan ji suwa za a ba shi da yanzu ya ji nawa ne, to ba zai iya ba. Wallahi alazim malam, wani ya kira ni yana tambaya na me hukuncin shi wurin Allah. Abin da yake cewa shine idan ya zo gab da dukiyarsa za ta shekara, wasu ya ce ya ba matan shi. In ya bata, in aka kwana biyu kwana aka dan jima, sai ce ta dawo mai da dukiya. Wanda ba nashi ba ne dukiya, na matan shi. Dan adam mara lissafi, mara tunani. Din ya gama abin nan ba za a rufe shi da shi a kabari ba. Za shi ba. Allah ka shiryar da mu. Allah ta ce wa ma tunfiqu min shay'in, kun ji ko? Babu wani abu da za ku ciyar ko mun kankantansa ko girmansa, fa inna Allah bihi alim, face Allah yana sane da wannan abun, zai biya ku, ba asara ba. Wani wurin ma cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba Allah rance? Sai ce rance mai kyau. Kaga rance mai kyau ana yin ta ne da abin da in kai zaka san kayi, ba abin da zaka yi baka ji kayi komai ba. Shine qardan hasana. Wai wai ji, kar kai kuɗi ka ki ciyarwa. Ka ji ko? Yawwa, in Allah ya baka ka ciyar. Ka san dalili? Dan Gombe. To bari in gaya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya halicci wasu mala'iku guda biyu, kullun ranar duniya aiki ɗaya ya ɗora musu kaɗai. Ɗaya daga cikinsu cewa ke Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda ya ciyar da dukiya a yau, ni mala'ikan da ban saɓonka ina roƙonka musanya masa da abin da ya ciyar. Ɗayan kuma sai ce Allahumma ati mumsikan talafa, shi kuma wanda ya riƙe ya ƙi ciyarwa domin ka, Allah ka halaka dukiyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Shi yasa halaka dukiyan kuma ba shine wai a zo babu kuɗin ba. Ana iya barin mutum da kuɗin ya zama masa bala'i, ko a bar mutum da kuɗin a bashi ɗa mai zai sa shi ciwon kai malam, kuma sanadiyan kuɗin, ko mata da ba za ta so shi don Allah ba ta cutar da shi. Yanzu malam, mace ta gari kaɗai Allah ya baka ya fi maka duniyan nan da abin da ke ciki. Wallahi in dai kana da matar da za ta yadda ku kuka tare, ku dariya tare, kana da arziki mai yawa a gidanka. In kuma Allah ya ba mu irin wannan matan, mu riƙa su hannu bibbiyu, kar mu sakaci da su. In kuma Allah ya kawo mana buɗi, mu taimake su, mu yalwata musu. Su ɗin mu ne, mu ɗin su ne. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, haka Allah ya ce, su sutura ne a gare ku, kuma sutura ne a gare su. Da aka da Allah mu tausaya ma mata kuma mu taimake su. Allah ya taimake mu mu da su baki ɗaya. Malai ce wa qala ta'ala, Sannan Allah madaukin sarki ya ƙara cewa wa ma anfaqtum min shay'in, babu wani abu da za ku ciyar na dukiya domin Allah, babba ne ko ƙarami, fa huwa yukhlifuhu, face Allah ne mai musanya muku da abin da kuka ciyar. Musanyan Allah ko yafi na gwamnati. Yanzu ko gwamnati fa aka ce Malam Isa ka zo wannan bututun man, akwai wasu 'yan rijiyoyi guda bakwai nan, an ce a baka ka tsotsa daga nan zuwa 2027. To wallahi sai mun da gaske za ka ci gaba da sallar Juma'a da mu a nan, Malam Isa. Kila sai mun waya ka ce muna Abuja this week malam, insha Allah by next week project ɗinku dai na masallaci mun gama za a yi muku. To ka amma ne gashi muna sau wata dilo sau mu ɗaya. To jama'a, ba wani abu da za mu ciyar domin Allah, wallahi sai Allah ya musanya. Kuna so ku gane musanya wannan gaskiya ne? Ku kalli fitowar rana da faɗuwanta, ba a taɓa fasawa ba. Inna Allah la yukhliful mi'ad. In Allah ya ce zai yi, zai yi, an gama ma kawai. Ba zai yi ba, an gama ne. Wa huwa khairur raziqin, kak kumanta kuma Allah shine mafi alkhairin masu arziki ko masu azurtawa. Ai mun gani ko? Mutanen duk da suke duniya sun taɓa zuƙe iska a ce babu sauran iska sai an supply? Ruwa fa? Babu. Ga ƙasa nan malam ka gani, ka sa mangwaro, ka sa rake, ka sa dabino, duk ƙasa ɗaya ta baka nau'in duk abin. Ka gane arzikin fa da abu ɗaya ake ma wannan. Kuma ka gama a baka haihuwa, a ce in ka mutu ga magaji nan, in ya tafi shi ma wani ya biyo. Ba a so a shafa sunanka a doron ƙasa, a ce wane ne ɗan wane, jikan wane, ai an ce kakansu kaza ne. Amma arziki malam, abinda wani bai da shi kai an baka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Fattaqun nar, ku kiyayi, ku ji tsoron azaban wuta, walau bi shiqqi tamratin, ko da ko ta hanyar yin sadaka ne da tsagin dabino. Kun ji maganan ɗazu ko? Tsagin dabino, ai bi ma'ana amma sahabbai kwatance da abin da shi suka fi sani, kuma abin da kusan gidan kowa da shi, saboda alakan Balarabe da dabino, ko mu ce alakan Musulunci da dabino, alaka ne mai yawan gaske ko mai ƙarfin gaske, kuma dabino da alkhairi ake ambatan shi. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta dabino da mumini ko? Yace wata bishiya ce ta kama da mumini. Abdullahi bin Umar na wurin, ya ga duk manyan sahabbai ne, sai ya ji nauyin ya faɗa, amma shi ya gane. Sahabbai suka yi ta cinka cinka, duk ba su cinka ba. Sai da aka bar wurin, sai Abdullahi bin Umar ya ce ma mahaifinsa Sayyidina Umar bin Al-Khattab, ya ce wannan bishiyan fa dabino ce, saboda ita duk ƙarfin iska bai yadda ganyenta, sai dai ta rausaya ta dawo ta tsaya. Haka mumini yake, duk bala'i bai barin imaninsa, sai dai a cuce shi, a kwantar da shi, ya sake dawowa ya tsaya, kuma sai an bauta ma Allah ko ba a so. Shine sai da Umar ya ce me yasa baka faɗa ba in yi alfahari da kai, me yasa kai shiru? Jama'a mun fahimci wannan ko? To wannan hanya ta ciyarwa tana ciki. Hanya ce da duk in mutum na so ya kuɓuta daga azaban Allah, to ya ƙoƙari ya rinka ciyar da dukiya. Yarhamukallah. Jama'a mun fahimta ko? To sai na 52 shine malamai take da la tas'alin nasa shay'an walakal janna. Allahu akbar. Kai, wannan hanya sai mazajen imani, wallahi sai mai gaskiyan imani malam. Menene taken? La tas'alin nasa shay'an, kakka roki mutane komai, rabu da su. In sun san mutunci su sa baka, in ba su sani ba kai tsara naka mutuncin, ko ba shi kenan ba? Duk mai mutunci kan yanzu a Najeriyance da ya san ko baka roƙa ba an baka zai ma amfani yayi. To in ko ya hana ka, ƙyale shi, nema wurin Allah. Faftagu inda Allahi rizq. In an nemi na Allah, Allah zai ba da. Malam, yana daga cikin azaban duniya ga mutumin da ke da mutunci ya je ya roƙi wani kuma wancan ya hana shi ko ya fallasa shi. In dai kana da mutunci sai ka ji kamar kanka zai ciwo. Bai da daɗi malam. Wallahi ko roƙan mutum ya yi aka ba shi ƙasa da abin da ya nema sai ya ji kash. In dai mutum ya san mutunci sai ya ji kamar A wannan dama dai mutum ya haƙura kawai. Gashi mutum ya buɗe al'aurar shi, duk an san sirrinsa. Wani ma ya dinga fallasa ka kenan. To wanda ya shigo ya ce, to ai kaga ana da ke gani, ai ya zo nan. He called me on phone. He was telling me his problem. Shi bai san Nigerian factors ba, you see? Ana gaya muku dama. Wani ma ya tashi iskanci sai ya ce, that's the reason why I told them kar su zama malamai. Ni am a businessman. How can I take my money and give you? Sa karai da gigi. To in ka ba da ba Allah ka ba ba. Wa billahi alladhi la ilaha huwa, in zaka ba da dukiyanka ka samu masu addini ka narka musu dukiyan nan. A to in iska zaka ba ko in duniya? Duk wanda na ba mai addini na san ko ci zai yi inda zai bauta ma Allah, ni na san ban asara ba. Asara ba. Da haka in da ka ba da dukiya kana so ta albarka, ka ba mai addini. Ka ba mai addini. Saboda shi zai abin da Allah yake so. Duk abin da ya kuma kana da lada. To amma kai ka ba wani dan kar ya zage ka. Kar a ce ma marowaci sai ka ba 'yan duniya. Ko saboda gyara siyasarka sai ka ba masallaci miliyan 1, ka ba 'yan siyasa miliyan 10. Ba haka ake yi ba? Sai ku bari yin azumi ya zo ku sai buhun gero da shinkafa ku ba su. Ai ba za mu mutu ba. A Najeriya ai kullum azumi ake, kawai Ramadana ta Allah ce. Amma Ramadana ya kuke mun dariya, ba haka bane? Ha? Alhaji Adamu, mun taso iyayenmu so uku ake girki. Hatta sahur ɗin asubahi ƙarfe 3 ake tashi a ɗaura tukunya. Mu dai muna yara, mu 'ya'yan kuma kenan. Ha? To yanzu wake ci so uku yanzu a ta daɗi. Tun ana sa a kula har an gane ma ana cin shi da sanyi. Ko YYG nan daga firij wata rai kan ciro abinci ya ci, wai ya ce ya fi daɗi. Indomi kuma. Ka ta zuranci matsala ne. Allah dai ba da mafita, Malam Mikael. Gaskiya ka dai yunkura kawai mu shafa fatihan nan. To a tsarin ƙasa yanzu galibi duk da yawanci mu ai Ramadana mutuntuna a wasu na ciki. Mu dai alhamdulillah ba ma ciki, amma dai mun san mutane da yawa suna cikin Ramadana tuntuni malam. Kawai ganin wata ne sai nan da kwana 99 za a yi na Allah, amma na Najeriya kam ana azumi. Ana azumi. Ai abinci ya sauƙi, to ina kuɗin siya? A'a. Duk arhan kai daga cikin dalilin arhan ma shine rashin kuɗin. To in ka tsawwalan wa zai iya ci? Wani zai wuce ga mutane kwar gida suna ci abinci kawai sallama ya naɗa hannu ya sa hannu. Malam eh lafiya ce alhamdulillah. To kai wa ka sani da ka zauna? Na ce tuwo. A tuwo, ya san tuwo. Ya san tuwo. In ma bai san kowa ba ya san yunwa ta koro shi, tun da an fito da shi kawai a ba Allah da manzon shi, a taimaki bawan Allah. To kun gani? Malam taken hadisi ne ce kar ka roki kowa komai, kana da aljanna. To wannan yana nufin haramun ne ka tambayi wani wani abu? Baya nufin haka. Ba laifi ba ne kana buƙatan wani abu da wani wanda kun shaku kun san mutunci yana ganin mutuncinka. Na farko dai abin da za ka roƙe shi yana da iko da shi. Ba a roƙon mutum abin da bai iyawa. Kama cewa na ka bani haihuwa ko ka bani farin jinin kasuwa. Ina kai ƙoƙari kai addu'a kawai a kuma dage. To amma abin da wani na iya yi, Allah yana so in je Kano ne abu ya ɗan yankewa ne, akwai ɗan 5,000 nan wurinka ne ko 8. Wannan ka sa abokinka ne ya fi ƙarfin wannan, kuma ba zai bai ma ƙarata da magana, kila ma ya cike masa zama 10. To wannan kaga ƙadirun yana da iko. Na biyu kuma ba zai ma gori ba. An fahimci magana? To irin wannan shi ya halasta, ba laifi ba ne. Tare da cewa sahabba nan sallallahu alaihi su har wannan masu ba sa yi sai ta ƙure. Sahabi ya ce ma kai mun kaza a shi yasa ga gasu Abu Huraira nan radiyallahu anhu ba su da kuɗi, su Talha bin Ubaidillah billionaires ne, amma baka taba jin sai na Abu Huraira ƙofar gidan Talha wa ya je neman wani abu na, sai dai sada a masallaci wurin qala Allahu qala Rasul. Shi kuma bai hana Talhan ya fito da dukiyan ya ce musu Abu Huraira su zo su ci ba. To a rayuwa ba za ta yi kyau ba. Yanzu ko mutum ne ka sani a unguwarku da yake ba da zakka yake kamantawa, Sai kaga farin jinin shi daban yake da na kowa. Ya fi shi. Kun san ciyarwa daban, dukiya fa daban. Galibin wanda ke ciyarwa dama bai da zuciyarsa ya tara ne. Daga cikin abin da da yawa ma ba mu sani kenan, wanda kaga yana yawan bayarwa dama ba gurin shi ne sai ya tara ba. Dan in so yake tara ba za ka ji labarin shi ba. Wanda yake so ya tara shiru yake yi, ba ma a sanin yana da shi. To Allah ka taimake mu. Malai ce qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man yatakaffalu li Allah yas'ala an-nasa shay'an atakaffalu lahu bil janna. Allahu akbar. Man yatakaffalu li, wane ne zai lamunce min Allah yas'ala an-nasa, cewa ba zai roki mutane ba, shay'an, wani abu ko mun girmansa ko kantansa. Waye ba zai mai da maula sana'an shi ba? Ni kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam atakaffalu lahu bil janna, zan ba shi lamunin cewa tabbas shi dan aljanna ne. Tun daga Thauban da ya ji wannan hadisi, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya faɗi wannan, ya ce to wallahi daga yau ban ƙara roƙon kowa komai. Thauban ya ce tun da na ji hadisin nan, ƙaryan kan tambaye ka wani abu. Kuma fa malam sun fi mu shan wahala. Zamanin wahalan da suka rayu ciki na rashi, ai ba za mu iya ba. To malam, mutum rigansa biyu a duniya ko ɗaya, wani fa sai dai ya tsaraici iyalinsa ta sa tufafi ta sallah, in ta gama ta bashi ya fita ya je jam'i. Bai kuma taɓa kai karan Allah wurin mutane ba, bai taɓa ba. To kaga wannan ma'ana dai wannan hadisin yana nuna kamewa yana sa mutum ya shiga aljanna, kamewa ga bara abu hannun mutane. Wanda Allah sallallahu alaihi ce ka nisanci duniya Allah ya soka, ka nisanci abin da ke wurin mutane, mutane su soka. In baka ma mutane ba ni ba ni, zaka ga ko magana kake sai sun saurare ka wallahi, ko ba sa so sai sun saurare ka. Amma nina fara raina ka kenan. To a nan kuma gaskiyan magana ya kamata wa'azinmu ya je kan 'yan uwanmu masu da'awa. Mu tashi mu yi da gaske mu kare mutuncinmu ta hanyar sana'a. Mu tashi mu yi da gaske mu nema, za ka iya tsara rayuwankan nan. Ha? Ba ku ga last week ban zo ba? Ina can neman kuɗi. Alƙur'an Allah Adamu bataliya na ba za ka iya ɗaukanta ba. Ina can ina neman naira, na ma kusa tsallakawa dala. Insha Allah. Malam Isa. Eh. Malaminmu Malam Dr. Sha'ibu Rabi'u Zaria yana koyarwa a Malali, masallacin Malam Murtala Shanono. In damina ta zo ta kama, daga Zaria yake zuwa, sai ce jama'a to insha Allahu yanzu za mu hutu na wata ɗaya. Malam lafiya ce za mu noma da nema. A ba mu wata ɗaya za mu mi shuka, mu sa taki, mu sassabe, mu sa ido, za mu dawo a ci gaba da hadisi. Wannan kuma gadon sahabbai ne. Sai na Umar suna haka da shi da abokin zamansa a majalisi, ya ce kai ka je kasuwa, ni yau in tsaya majalisi, in na dawo ka karanta min hadisin in ji, kai ma ka tafi kasuwa. Haka suke yi. To kuma alhamdulillah yanzu duniyan nan dai ba ta kowa ba ce, Allah na ba kowa. Eh, ka san mutanen da Alhaji Adamu suna da mutunci, sun san darajar malamai. Duk ran Laraba sai an kai ma malamai sadaka. Kuma su ma fa malaman da wani ya taba ce wai malaman zamani sun yi kuɗi, na ce jahili kake, baka san malaman da ɗin ba ma. Malamin da ai malami sai noma abin da har shekara ta dawo gidansa, ba ma shi ba yana ciyar da almajirai. To mu yanzu ta koma technology, kuna sace mutane, ba za mu iya zuwa daji ba. Saboda haka duk inda za mu samu kuɗi za mu samu, kuma mu da'awa ba mu da kes. Abin da ya kamata ka tuhume mu shine mun yi wani abu da ba daidai ba a addini, sai ka tuhume mu wannan. In ka fi mu gaskiya sai mu tuba mu gyara, tunda mu ba mala'iku ba ne, za mu iya kuskure, za mu iya laifi. In kuma mun fi ka gaskiya to sai dai kai ta haushin kare, mu mun yi gaba, ba za mu dawo ba, tunda ba Allah ya haramta mana ba. Shi yasa kakkai saurin shuka bishiyoyi a ce Alhaji Adamu kila gaba da helicopter zan rinka sauka a masallacin nan. Malam Isa wanda ya jawo shi ma ya fashe, ina ruwanmu.
Mu dai fatan mun Allah ya ba mu mu mora kuma mu miƙa ma Allah. Alƙur'an ai duniyan nan ka ci ka ciyar kawai. A to wata rana fa kyalle za a naɗe mu alaja da mu. Ba gara mu mora abun mu ba. Wai ji. Mu ka'idan mu kenan. A mu Alfaruk haka muke wallahi. In Allah ya ba mu fa amma bi ni mati rabbika muke. Naɗa muke tas musamman ci. Mu mori abun mu, mu tattara mu ba addini sauran. A to daga nan fa sai lahira. Ya za ka tsaya jira? In ka samu kawai ka ci ka ciyar malam, sauran Allah duk shi zai yi. A ai Allah dai ka rufa mana asiri. Jama'a, ga gaba na 53 mai daɗin gaske. Malai ce qira'atu suratul Mulk kullu laila. Mika'il, to daga yau ko exercise muke a rinka tilawa. Eh, qira'atu suratul Mulk. In har kana so ka tsira daga azaba ran alkiyama, ka rinka karanta suratul Mulk. Ita ce tabarakal ladhi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kullu lailatin, a duk dare. Manzo Allah sallallahu alaihi ita da suratul Sajada, in ya zo bacci baya bacci sai ya karanta su. Sai ya karanta su. Ku zo ku ji. Malai ce qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce suratun min alquran. Allahu akbar. Ku ga wani jan hankali malam irin na annaba. Sura ne ga ta nan a cikin Alqur'ani. Sura ce kusukunta guda a daga cikin Alqur'ani. Ma hiya illa 30 aya. Kuma bata kasance ba face ayinta 30 ne kadai. Kaga hankalinka dole yanzu ka fara browsing. Wace sura ce? Wadda 30? Yaya, me labarinta? Me ta yi? Me za ta yi? Khasamat an sahibiha, wannan suran ta yi jayayya, ta faɗi in faɗi game da ma'abocinta. Hatta adkhalathu aljanna, har sai da ta faɗa Allah ya ce yana mun laifi, ta ce Allah ni ya karanta. To ai ya saba min Allah, ai kai ka saukar da ni rahama. Kun fara ne? Mala'iku su faɗa ta faɗa, ko Allah ya faɗa ta faɗa. Hatta adkhalathu aljanna, ba za ta bar shi ba har sai ta shigar da shi aljanna. Wacce ce? Yace wahiya Tabarak. Ita ce tura mai tarin alkhairi. Tabaraka ai shine alkhairi ya yawaita. Ita ce tabarakal ladhi bi yadihi almulk. Sura ce a cikin Qur'ani, ayoyinta 30 ne kacal, amma fa tana jayayya. A ran alkiyama za ta zama lauya kenan na mai karanta ta har sai ta shigar da shi aljanna. Aka ce yayi laifi kaza, ta ce Allah kai ka ce kai ne ghafurur rahim. Bai yi kaza ba, ta ce ai ka ce rahmati wasi'at kulla shay, rahamanka ya alwaci dukkan komai. To ya za a yi? Allah cetonsa, Allah ce an baki. Dama da azumi da Qur'ani za su yi ceto, to ga wani ɓangaren ceton yan uwa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙara cewa suratu, nan ya ce surata ko? Suratu Tabaraka hiya al-mani'atu min azabil qabr. Suran Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, hiya ita ce almani'atu mai hanawa min azabil qabri, daga azaban kabari. Idan mutum bai so a yi masa azaba a kabari to ya karanta ta. To in ka haɗa wannan hadisin da wancan sai nuna maka a kabari ba za ta bari a yi ma azaba ba, a can kuma ta tsaya ma za ka shiga aljanna. Saboda dama wanda ya tsira a kabari bai da azaba a lahira. An fahimci wannan ko? To kaga wannan hadisi ne ingantacce wanda malai ce na cikin Sahihul Jami', sannan Malam Nasiruddin Albani ma kawo shi a cikin Silsilata Hadisi Sahiha, hadisi na 1140. To da malai ya kawo wannan gaba saboda alkhairan da ke ciki sai ce fahris ya akhil habib, ka kwadaitu sosai ya kai dan uwa abun ƙaunana. Wahrisi ayyatuha al-ukhtil fadila, ki kwadaitu sosai ke ma yar uwa mai daraja musulma, ala qira'ati suratul Mulk, wurin ganin kin karanta suratu Tabaraka kulla lailatin, a kowane dare. Kun ga kuma sai Allah ya sa a cikin daren muke. Kun fahimta? Eh, malam ko yara ne sun iya karatu ba su karanta su amsa, karanta su amsa. Kuma kaga duk gidan da akwai tabara fa, Ba talauci ciki. Za ka ga wasu athar ɗin sun zo suna maganan kora talauci da take ita da suratul waqi'a. Ba a barin mutum da talauci. To wanda ma ba za a mai azaba a lahira ba, zai tozarta ne a duniya? Ba zai tozarta ba. To sai na 54. Mala ya ce thalathatun, daga cikin abin da ke kuɓutar da mutum daga azaban wuta zuwa aljanna akwai wasu mutane uku. Kulluhum, dukkansu waɗannan maza ne su ko mata, dhaminun ala Allah azza wa jalla, su kam suna ƙarƙashin garanti na Allah subhanahu wa ta'ala, sun shiga cikin tsaro da kiyayewan Allah. Wanda ko Allah ya tsare shi ya kiyaye shi, to ai ba sai ka tambayi ina za a sa shi bara nan gobe. Malice qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisin Mu'adh bin Jabal kenan, wanda Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa, kamar yadda Malai ya faɗa a ƙasa, mujalladi na 5, hadisi na 241. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khamsun, ga wasu ayyuka guda biyar, shine ma'anan khamsun, ga wasu ɗabi'u ko ayyuka guda biyar. Man fa'ala wahidatun minhum, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyar, kana dhaminan ala Allah, ya zamto cikin garanti na Allah, ya zamto kiyayayye ne shi, tsararre ne shi daga Allah. Allah zai tsare shi duniya, zai tsare shi lahira. To kamar mai tambaya ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa mana su. Sai ya ce man ada maridan, wanda ya je dubiya, man ada ai man zara kenan, wanda ya ziyarci mara lafiya. Kun fahimta? A wani haditha nan sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya tashi ya je dubiyan mara lafiya, to yana tafiya ne a cikin lambun aljanna har sai ya je ya zauna a wurin mara lafiya. In ya zauna a inda yake kuwa, rahama Allah za ta lulluɓe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da safe ka ziyarci mara lafiya, mala'iku 1000 za su rinka roƙa ma gafara har sai la'asar ta yi. Idan kuma bayan la'asar ne, mala'iku 1000 za su rinka roƙa ma gafara har sai gari ya waye, har sai alfijir ya fito. Wannan fa wanda ya je bai bashi komai ba kenan. To ina ga kuma ka tafi da wani ɗan ƙulli ko tayar envelope hakan nan, ko in mutum bai da lafiya ka ce Alhaji wane ne bai da matsala, a'a ka ga kyauta. Amfanin kyauta yana da yawa. Kai kyauta, kar ka raina kyauta. Duk yanda mutum ke da wadata, ka rinka mai kyauta ka samu hali, zai ji daɗi, zai ji daɗi ƙwarai da gaske. Tana ɗinke zukata, tana sa ƙaunan juna, kuma tana koyar da wanda kai ma shi ma yayi. Musamman mutum marowaci ne, kai mai kyauta, ka tura mai aniyarsa, to in Allah da wata rana shi ma ko ba niyya sai ka ga ma wani, kaga an samu nasara. To wanda ya ziyarci mara lafiya, an gane ziyarar mara lafiya, ko da ba musulmi ba ne, makwabcinka ne, abokin aikinka ne a ofis, kirista ne ba musulmi ba, za ka yi ziyartar shi, ka ce mai, "Christopher, how are you feeling?" "I'm very sorry, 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 Christopher, sorry." An gane? Amfaninta na duniya ce kawai. Idan musulmi ne fa, kana zuwa ka ce, "Muhammad, kaifa halik?" Ka ji abin ma bambancin. "Kaifa halik?" Ce, "Alhamdulillah, la basa, tahurun insha Allah. As'alullah al'azim rabbal arshi al'azim an yashfiyak." In ka so ka dafa goshin shi, ka ce, "Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi, la shifa illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqama." Duk bala'in ciwo sai ya matsa malam, saboda ka zo da sunna cikakkiya, ka gayyace rahama da lafiya daga Allah. To ciwo waye shi? Dole ya matsa. In ka ga bai matsa ba, to ka fara ne ake mai, amma dai kun ci nasara. An gane? Yawwa. Au kharaja ghaziyan, ko mutumin da ya fita a matsayin mai yaƙi, soja. A nan ko soja ne ya tsarkake niyyansa da nufin don Allah da kare ƙasansa, zai shiga cikin wannan hadithin.
Aw dakhala ala imamihi yuridu ta'zizihi, a ta'zirihi ne ko wa tawqirihi. Ko mutum na uku shine mutumin da ya shiga wurin shugaba amma da nufin ya ƙarfafi shugaban akan wani aikin alkhairi ko kuma ya girmama shi ya mutunta shi. Shugaba ba abin wulakantawa ba ne. Mun fahimta? Wannan karatun da yana da nauyi a Najeriyance ko? To amma haka nan dole za mu faɗi gaskiya yi, tunda haka Allah ya ce a faɗi. Jama'a, ba a zagin shugabanni. Idan har kana ga abin da ka faɗa Allah zai iya karɓa, to ka roƙa musu shirya don mu huta. An gane? Su kuma shugabanni kasi zalunci. Kuma shugabanni su sani in sun zalunci talaka, to Allah ne ubangijin talaka. An fahimta? Allah ne mai tsaya mishi. Don haka kar su zo da abin da zai haifar musu da nadama. Jama'a, mun gane ko? To shine wanda ya je wurin shugabanni amma da nufin ya karfafe su akan alkhairi ko ya mutunta su, ya girmama su. So da duk shugaba yana so a mai da'a, kuma da'a ke sa shugaba ya saki jiki ya yi alkhairi. Amma ana saba mishi, giyan mulkin nan sai ya sa ta murƙushe mutane. Wani yaro ɗan zafin kai a Saudiya ya taɓa kallon Sheikh Abdulaziz ibn Bazin rahmatullahi alai, ya ce, "Me yasa kake bin waɗannan azzaluman shugabannin?" Sai kalli yaro ya ce, "Saboda irinka, saboda irinka, don in na barka da su kashe ku za su, amma in sun ɗauko giyan mulkin na tare sai a bari." Ya dai gaggaya Malam Bin Baz maganganu. Malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba na Kano, BUK, Allah ya masa rahama, shi ya faɗa mana 2001 a BUK. Ya ce yaran kusan su huɗu ne, wallahi ba a ɗau lokaci mai tsayi ba sai gashi an kamo su sun yi wani laifi, saboda zafin kai duk za a kashe su. Sai da Malam Bin Baz ya ce mishi, "Kaga abin da nake gudu, kaga abin da nake gudu, gashi an kawo matakin da ba zai iya cire shi a matsalar ba." Haka naka kashe su su huɗu da shi a ciki, da shi a ciki. To yanzu inda ya tsaya ya yi da'awa zuwa ga Allah, bai fi masa ba? Malam Bakar Mahmud Gumi yana faɗin wata magana mai muhimmanci. Ya ce duk lokacin da matashi ya zahin kai an ka samu matsala an ka kashe shi, duniyar musulunci ba ta ƙara ganin kamanai mai kishin addini sai an maimaita shekaru nai. Kuma haka ne, idan matashi ya janyo abin da aka kashe shi aka zubar da jinin shi, ba za a ƙara ganin kaman shi ba sai an maimaita irin shekarun shi kafin a ga wani mutumin kirki irin shi. Kuma haka ne, tunda haihuwan shi aka raine shi aka inda ya kai. To kun ga abin. Malam manzo Allah sallallahu alaihi ce au qa'ada fi baitihi, ko mutum na nawa? Na huɗu kenan ko? Mutumin da ya zauna a gidansa, fasaliman nasu minhu, mutane suka kuɓuta daga gare shi. Wani da ya fito waje sai ya hada fitina, wani da ya fito sai an ji ya sa sharti. Wasalima minan nas, kuma shi ya kuɓuta daga mutane. Kun gane abun? Idan mutum ba mutumin kirki ba ne, zamansa a gida ya fi ma mutane alkhairi. Kun gane ko? Idan ko mutum mutumin kirki ne ya fito ya da mutanen banza, to gara zaman shi a gida. An fahimta? To ina ga sai gaba ta ƙarshe za mu iya takaita kan ta mun kai. Malai ce wa ja'a tasrihu bi dukhulil jannati fi riwayati al-ukhra. Wannan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku, abubuwa uku, ayyuka uku, duk abin da mutum in mutum ya aikata a cikinsu, to shi asalin wato Allah ya masa garanto, ya tsaya masa. Sai Malai ya ce waje a tasrih, bayani ya zo filla filla a sarari, bidukhulil janna, da cewa waɗancan ayyukan guda biyar da suka zo a hadisi nan, duk wanda ya sa aljanna ne za a shigar da shi. Fi riwayatil ukhra, ya zo a wata riwayan ta daban, wanda ita ce riwayan Abu Dawud, hadisin Abi Umama al-Bahili, hadisi na 2494. Ya ce ita riwayan cewa ya ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, thalathatun, mutane uku, kulluhum daminun ala Allah, dukkaninsu suna da aminci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, Suna da tsaro, suna da kariya, suna da rabauta. Na farkonsu, rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah, mutumin da ya fita da nufin yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Fa huwa dhaminun ala Allahi, wannan mutum yana cikin aminci da kariya da tsari na Allah hatta ya tawaffahu, har zuwa ya kai ga Allah ya karɓi rayuwarsa a wurin yaƙin, ya yi mutuwar shahada, ya shiga aljanna. Fa yudkhilahu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Mun fahimta ko? To waɗancan ɗigon guda uku da dash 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 ɗin yana nufin continuation abin nan ne ko? To wannan sai nuna maka dama ai can an ce wanda ya yaƙi shine na biyu a can, amma wannan riwayan ya ce mutum uku sai ya kawo su, cikon shine duk suna cikin wancan hadisi na baya da muka faɗa. To ina ga insha Allah ta'ala nan za mu tsaya, sai mu tashi a taqiqul wala wal bara, tabbatar da soyayya domin Allah da ƙiyayya domin Allah, suna daga cikin abin da ke sa mutum ya samu shiga aljanna. Karatun nan namu yana tafiya? To mun kusan gama insha Allah. Wanne za mu yi bayan shi ne? Zahiratu daful iman ne kaman ko? Eh, fakihatul majalis? Gulma ajali in ba a yi ba a mutu. Shi za a yi wawaji? Insha Allah. To ka nemo mun kofi na. Amma to ayin wannan ne sai an buga shi fa. A duba insha Allah. Sai mu tura Zariya su mana ko kaɗan. To insha Allah nan za mu takaita jama'a. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rab.